To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To a kamar yadda aka sani, wannan shiri yakan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa har ma da malaman addini dan wato faɗakarwa ko ilmantarwa har ma da nishaɗantar masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M Gombe wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi birnin tarayya Abuja da kuma aikace-aikacen muhalli da lafiya. A domin tattauna akan wannan maudu'i kuma mun gayyaci babban sakatare na dindindin na ita wannan hukuma ta FCTA, wato birnin tarayya Abuja, Dr. Babagana Adam, domin yin duba akan wannan maudu'i. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Umar Gombe, ya kake?
To alhamdulillah sa. To madalla, bari mu yi amfani da wannan dama a ranka daɗe mu taya ka barka da sallah da sauran musulmin Najeriya da duniya baki ɗaya, da kuma wannan sabon mukami daga babban darakta zuwa sakatare na dindindin na ita wannan hukuma ta FCTA.
To Umar Gombe, na gode sosai, kuma kai ma kana cikin wanda suka taimaka aka samu wannan girman dan ka tallata mu. So mun gode Allah da muka samu wannan ci gaban.
To masha Allah. Bari mu fara da shi wannan ministan birnin tarayya Abuja, wanda shine tsohon gwamnan jihar wato Rivers, Nyesom Wike, wanda wasu na gani, mutane da yawa ma sun yanke hukunci cewa tunda aka kafa wannan birni ba wanda ya kai shi aiki, duk da wasu za su ga a ciki kake, amma duk da kai ba dan siyasa ba ne, na tabbata zaka kuma kuna ɗauka haka cewa eh lallai ya fi kowa aiki din, saboda ana ganin aikace-aikacensa a ko'ina, musamman har cikin estate estate na a gidaje an ga yadda ake farke tituna ana gina sababbi.
Eh to Malam Umar Gombe, gaskiya ni in na faɗe ba haka ba na ci amana. Dalili shine ko ni kaina da kace sakataren dindindin, shi mai girma Nyesom Ezenwo Wike CON shi ne ya zo abubuwan da ba a yi ma ma'aikacin FCTA ba shi ya yi. Menene misali? Na ɗaya daga shi ciki, kaga da kana director ba ka kaiwa sakataren dindindin, ka tsaya kenan daga director za ka tafi. So kai kana ganin wasu 'yan uwanka da suke babban jiha, federal government, suna kaiwa har permanent secretary, har head of service.
suna kaiwa har can,
To an yi dokan nan tun 2018, 2018.
Amma ba ɗabbaka.
Ba ƙayyadar ba. Yana zuwa, farkon abin da ya fara yi, ya kai ma shugaban ƙasa, ya ce wannan mutanen su fa sun cire tsammani, kuma kai ka ce gwamnatinka na sabontankan tsammani ne.
Renew hope, haka ne gaskiya.
So saboda haka mutanen nan ka cire su a wannan ƙungin da suka yi zub da tsammani, ka ba su tsammani. Shugaban ƙasa ya rabta ba hannu ya ce je ka yi. Na biyu, muna cikin 'yan karɓan haraji wanda muke tara kuɗi, baka ganin kuɗin. Sai ya je ya sake cewa shugaban ƙasa, ranka shi daɗe, ayyukan babban tarayyar nan baya tafiya sai fa mun fita a TSA, wannan Treasury Single Account, wanda duk ruwan da aka karɓa da kuɗin da aka karɓa dole ya je ya shiga baitulmal guda ɗaya. To kaga in yana shiga ta can kuma baka da daman da zaka karɓi kuɗi ka ingantar da waɗansu ayyuka. Ya je ya ce wa shugaban ƙasa, ka cire mu ciki. Shugaban ƙasa ya yarda ya cire. Shi ne kaga kuɗi suka fara zuwa, ayyukan nan suka bunƙasa. Ka gane? Na uku, hanyoyin nan da ka gani gaba ɗaya ya buɗa su, gadojin da aka bari shekara 20 aru-aru, ya zo ya inganta ya gama su, don ya buɗe hanyar da za a samu kuɗi na TSA ɗin nan. Ya faranta wa ma'aikata rai. Kowa yana cewa an ce ga aiki, zai ce ina ne mu je zuwa. Ka gane ko? Ka ga ba wannan fara'an ba zai yiwu ba. Sa'an nan makarantu 100 aka zaɓa a cikin wards 62. Ka san dai ba dama, ko da kowane ward ward akwai makaranta ɗaya, kaga aka yi ci 100, wato an ninka ba ninki.
Aka ce a gyara makarantu.
Sa'an
nan kuma ana kai.
Ana ma kai.
Ana kai 100 na ce maka.
100.
Sa'an nan kuma asibitoci guda uku manya-manya ya sa kuɗin a kasafi na bana.
Na bana ɗin nan, eh.
Asibitin Utako ya ce za a kammala. Asibitin Gwagwalada da an bar su shekara sama da 20, da kuma asibitin Gwarinpa. Kaga ukun nan, kaga kuma yana kusa ma da ku.
Eh, sosai.
Ka gane ko? Bayan asibitoci 14 da muke ciki, ya ce dole ne sai an kammala. Sa'an nan ya ɗau ma'aikatu 900 ya sa a kasafin kuɗi.
To, ma'aikata?
Yes, ma'aikata. Kai, bari ma an ƙara ma, ya ɗau 315.
A farko.
A farko, sai ya ƙara 900. Ka gane? Yanzu da muke magana haka, sai ya ce bari mu ƙara wanda da suke aiki ba a tabbatar da su ba, su ma a kawo sunayensu Ana kai yanzu a tabbatar da su, a ba su aiki.
don a tabbatar.
So hanya a ƙananan hukumomi da da aka fara shi ma shekara sama da 10 na Kwali wanda muka buɗe kwanan nan.
Eh, haka na ga.
Shi ma an sa sunan Ladi Kwali an buɗe shi. Akwai a Abaji, akwai a Bwari, akwai a Gwagwalada, akwai a Kuje. Ka gane? Akwai a cikin Amak, mazaunantar shugaban ƙasar ma akwai ƙauyuka, kasan bayan gari. Shi ma ya ce a kammala. To, Malam Umar Gombe, na bar maka hukunci. Wanda ya yi wa'annan abubuwan duka, ai ya isa a ce mishi namiji ne mai faɗa a cika. Kuma ka tabbata fa bai yi shekara ɗaya ba. August ya shigo. Kaga yan August ma 21 an ci ma August ya shigo. So amma mun irga har da August, September, October, November, December, January, February, March, April,
Har yanzu bai shekara ba. May, June.
Wata 11. Bai cika ma shekara ɗaya ba. To mutumin da zai yi ma abubuwan da na irga ɗin nan, ka san dai na fi minti kusan 3, 5 nake magana. To in ka ce mishi ba jarumi ba ne, ai ka ci amana. Kuma mu ma'aikatan FCT in muka faɗi haka, har ga Allah ba mu kyauta ba. Amma an ce ya yi kuma ya isa jan namiji gwarzo, wallahi ya ci sunan shi fi sabilillah. Haka dai ni ba dan siyasa ba, amma ina ciki ɗaya daga cikin 11n da aka ɗauka da muka ci riban wannan abu. So abin da jama'a suke faɗa, ina ji ba su faɗa ma ya isa ba.
Ya kamata a ce ya fi haka.
Yaba wa gwani Ya zama dole, so dole ne a yaba mishi.
ya zama dole. To bari mu dubi wani ɓangare kuma wanda yawanci mutanen da ke kallonsa daga nesa ana ganin mutum ne mai tsatsauran ra'ayi wanda aiki da shi yana da matuƙar wahala. Kuna tare da shi, yaya wannan magana yake?
To ai ba a jarumi mai sanyi. Ka gane? Kuma yawanci kuma jarumai ba wanda ya fi su adalci. Ka san abin da wani lokaci yake harzuka su, suna son su ga an yi ya kamata.
Eh, an yi daidai.
Kar a baka abu ka riƙe ka tsaya logo-logo, abu ya zo ya faɗi ya fashi. Ana son ka jajirce. In kai ka zama sarkin yaƙi, ai in baka da barada a bayanka, ai ba za ka yi nasara ba. In kai baka da ziga-zigi kamar da zai hura wannan abin a ci gaba da aikin. To kana son mai sanyi. Kwangila bai aiki ba sai ya ce mishi sannu. Bai yiwuwa ma'aikaci baya zuwa aiki sai ki magana, za a so? To ba a shan zuma ai sai da wuta. Amma yadda kuma ka gan shi da zafin nan kuma haka sanyin shi yake. Don shi mutum ne mai son adalci, shi yasa ya kwato 'yancin ma'aikata a FCT. Da yana son kanshi ne ba shi da tausayi, ai sai zauna, me zai rage mishi? Sai ya aikin shi ya tafi ya bar mu yadda ya zo ya same mu, amma haka ya cire mu. Baya son ya ga makarantunmu a yanayin da suke. So shine, so kamar yadda na gaya maka, ai baka soya kwai sai ka fasa.
Sai an fasa.
Yawwa, ba a shan lemu sai an ɓare.
Gaskiya ne.
To in za ka ɓare fa dole ne sai ka yanke, kuma ba a tiyata sai jini ya zuba.
Haka ne, ko allura za a yi wa mutum.
To kaga ko allura za a yi dole ka ji ciwon. Dole ne a ce za a yi ma magani, a yi maganin da za ka sha yana da ɗaci. Ba wai ina nufin shi yana da ɗaci ba, amma dai ka gane Hausan. So duk abu mai kyau ka tashi, aka ce in ka ƙi noma dole ka je ka yi awo. Kuma dole ne sai ka yi zufa za ka san daɗin arziki. Dole ne mai dafa abinci sai wuta ya ƙone shi. So ko ka ɗau Bakin tukunya. Dole sai ya bata ma jiki. Wani lokaci kana cin abincin ma sai ya ɗiga a riganka. So mutane na iya cewa yana da zafi, amma zafin na da hujja inda zafin ne. Amma mu muna ganin shi mutum ne wanda Allah ya mishi basira, ya san kuma yadda zai tafiyar da mutane, inda zai yaba zai yaba, inda zai hura zai hura, inda zai kuma dan tabawa kaɗan abu a samu tafiya mai kyau.
inda kuma hura, Zai taɓa.
To kamar kana kan doki ne baya son tafiya, a wani lokaci ko shafa ta da bulala kai sai ta yi tafiya da kake so ya yi.
Gaskiya ne. To a bari mu shiga cikin wannan ofis. Za kana riƙe da wannan hukuma, ko mu ce wannan ɓangare, a matsayin darakta na DOWAS. Yanzu kuma ka zama babban sakatare na dindindin a muhalli da lafiya. Wasu suna ga kamar abubuwa ne daban-daban, kamar ɗorawa aka yi koko sauyi aka yi maka daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare.
Ɗaurawa aka yi.
Na.
Ni ma ka san likita ne.
To.
Ko da likitan dabbobi ne, likita ne.
Haka ne.
Da duk maganin da kake sha, sai likitocin dabbobi sun tabbatar a jikin dabbobi ba shi da illa kamun na mutane su yadda su yi amfani da shi.
Kafin ɗan adam,
So kamar abin da ake cewa ɓangaren lafiya guda ɗaya ne. Ai za a ce ma wannan abin nan dabban ba lafiya, wayannan zai shafi mutum, na mutum ya shafi dabba. So kuma na biyu, ka san muhalli da hanyar tallace-tallace.
Duk kusan abu ɗaya
Dalilin da ya sa aka kafa inda na baro da nake aiki don a kare muhalli ne. In ka lura a cikin abubuwan da nake irga ma, bayan kare muhalli akwai kuma kiyaye tarihi.
Eh, akwai kiyaye tarihi.
Sa'an nan akwai kuma revenue generation.
Tara haraji.
Tara haraji. To kaga a cikin kiyaye muhalli, to kaga ni yanzu muna yin tsare-tsare don muhalli ya yi kyau, policy.
Eh, haka, tsare.
Shine sakatariyan mu. Akan lafiya mu kawo policy, akan muhalli mu kawo policy. Ba za a sa allo waje kaza ba, ba za a cire allo a waje kaza ba. Kaga zai kare muhalli. Kuma kamar yanzu ka ce Zuma Rock ko Aso Rock, sai ka yi wani katon allon talla, ba wanda zai shigo Abuja ya ga wannan dutsen.
Dan dutsen.
Kaga ba zai kyau ba.
Gaskiya ne,
Ko akwai wani itace mai tarihi ko wani hanya ko wani yayi gida mai kyau, sai ka zo kai katon allo ya rufe shi, kaga bai yiwuwa.
kawai ka zo ka kare shi kawai, ka tallata.
So ci gaba aka yi. Da ana kiran ka director, yanzu sai kuma ana kiran ka secretary na dindindin, permanent secretary.
Perm sec,
Kaga akwai canji. Kuma an ka tashi barin aiki, duk lakadan la'adan da ake biyan ka tare da shi zaka tafi ko ka bar aiki.
Haka ne. Tabbas.
To kaga wane laima, wane inuwa ya fi wannan buɗin da mutum ya yi? So saboda haka, zuwa magananka na baya, an ci gaba. Sa'an nan shi ma ya kawo mana abin nan rabo mai kyau, wanda nan gaba duk wanda yake aiki a FCT yana da burin da zai ce ni ma sai na zama permanent secretary, ni ma sai na zama head of service. So kaga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu tare da Nyesom Wike ba ƙaramin aiki suka yi wa FCT ba, ga ma'aikatan FCT da masu zama ma a FCT. Kaga yanzu ko kai ko yaron ka zai iya burin cewa shi ma wata rana zai zama permanent secretary, zai zama head of service, ko zai zama commissioner na FCT Civil Service Commission.
Saboda an buɗe hanyar,
Kaga da ba mu da shi, sai dai a makwabta muke ji, mu ba ma yi.
Ba kwa yi.
Kaga wasu na yi wanda kuma ba abin da suka fi mu. Kuma kaga FCT nan Najeriya ne a dunkule a waje ɗaya.
Sosai kuwa.
Kowa ya zo ya zo ne.
Ko gaskiya ne.
Akwai dan Gombe kamar yadda kana nan, ni a dan Borno ina nan, akwai dan Rivers, akwai dan Ekiti, kowa an zo an zo ne. To kaga kuma diversity,
Wannan haɗuwar,
yanayin iri-iri, haɗuwan jimsi kala-kala, kaga yana kawo basira.
daban-daban,
Ko yanzu kaga 'yan ƙwallon France, ba kasan duniyan da babu a ciki. Akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai wannan.
Haka ne sosai gashi
To kaga Abuja ma Allah ya bamu wannan baiwa, mutumin kowane jiha in ka zo har kana aiki a FCT, kaga an kawo kwarewa, akwai bajinta, akwai ilimi, akwai iya tafiyar da abu.
Akwai shi a ciki,
Kuma kaga kowa zai iya cewa eh, ai namu ne.
Gaskiya ne.
Amma kan ka je Gombe kawai sai Gombawa ne, kaga ba wasu.
Ba ka je Borno ka
To, amma mu kasan kasan mu muna karɓan baki fiye da Gombe.
To ranka daɗe, za mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga kai tsaye cikin aikace-aikacen muhalli na ofis ɗinka kai tsaye don mu ga irin yadda wato fasalin muhalli da lafiya ɗin ke sauya birnin tarayya a halin yanzu.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da babban sakatare na dindindin na hukumar birnin tarayya Abuja, wato Dr. Babagana Adam, wanda muke duba wannan maudu'i na birnin tarayya da kuma aikace-aikacen inganta muhalli. Yanzu za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Ku ci gaba da kasancewa a gaban akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan birnin tarayya Abuja da aikace-aikacen inganta muhalli da lafiya, wanda kuma muka karɓi bakuncin babban sakatare na dindindin na hukumar FCTA, wato Dr. Babagana Adam. To Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To madalla. Ɗazu mun fara ƙirga waɗansu a ci gaba na aikace-aikace, musamman da abin da suka shafi tituna da waɗansu ayyuka na shi ministan birnin tarayya Abuja. Amma idan muka dawo wannan ɓangaren muhalli, shi ma ka taɓo wani batu da kuka yi wanda kuka fara tallafa mutane da tukunyar girki don rage yawan kone-konen itatuwa, musamman a birnin tarayya Abuja. Ana ganin cewa muhalli, illolin da wato ɗumamar yanayi yake shafa a birnin tarayya Abuja, akan ga ƙauyawa da abin nan, akan ga gawayi ko ina. Shin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke ci muku tuwo a ƙwarya ke?
Sosai sosai. Ka san ɗumaman yanayi ya shafi ba lalle wai itatuwa ba ma, ko motoci. Ka kwanan nan gwamnatin nan tana so ta kawo CNG, wannan gas irin na mota, don tsadan mai da waɗansu da abubuwa.
Man fetur
An sa gas din zai fi sauƙi. Kuma kaga hayakin da yake fita bayan na itatuwa, kaga na mota.
Shi ma yana cutar da
Yana cutarwa. Bayan cutarwa, in kana da gida yadda yake kan hanya, kai zan gaya ma, dan da muke yara, kaman Baga Road a Maiduguri, da yamma ƙarfe 6 sai ka ji kaman barkonon tsohuwa aka buga.
Oh, to me ke kawo?
Hayakin mota. Ka san lokacin ne ake tashi a aiki. Ka san da safe yana da kyau.
yanayin din ma haka wani lokaci.
Yawa, to kaga duk motoci ne kuma yawanci motoci akan hanya ba lafiya. So wannan ma'aikatanmu tana dab da gama wani tsarin da za a kawo hayakin janareta, hayakin mota. Ka san akwai motoci, muna da Directorate of Road Traffic Services, wato ɓangaren kula da lahiyar motoci da takardunsu da takardun driver. So kaga motan in an duba, akwai abin da ake ce mata dacewan mota ta bi hanya, abin da da turanci ake cewa road worthiness. To ka san an yi testing, aka sa wani na'ura, daga hayakin motan za a san motan kan nan lafiya. Kamar mutum ne kana mura, hanci na ta yoyo. To kaga aka dan bashi magani, sai ka ga hancin ya daina yoyo, sai ka numfasa lafiya. To motan ma haka ne. So kaga shi ma ɓangaren yanzu ana dab da gamawa da duk wani inji na mota ko na janareta ko na wani abu da aka kirkiro da yake kawo hayakin da yake da illa, yake zai gurbanta
Gurɓata yanayi.
Yanayi. To duk ko a sa ka biya ko a gyara ka biya. So da a gyara muhallin, so da kaga za ka ga yanayin zai yi kyau.
Haka ne.
Kuma ƙananan cututtuka da yake kama mutane, wayannan abubuwan ne suke kawowa.
To su masu saran itatuwan nan fa, ko da yake wasu suna fakewa da cewa ai daji sosai suke shiga inda bai shafi.
To ai akwai mutanen forestry masu kula da daji, akwai 'yan sandan daji fase ko masu kula da daji, wanda itacen da za ka sara sai kana da lasisi. Kuma in kana da lasisi, ba kowane ice za ka sara ba. Akwai busassun itacen da sun mutu, su za ka sara, amma ba za ka je ka samu ɗan jinjirin itace ko in akwai saurayin itace ka sara ba.
Lalle kuwa.
Akwai itatuwan da sun mutu ko iska ya buge ko sun bushe.
To su babu laifi.
Kaga su an yarda za ka iya ɗaukawa. Sa'an nan kuma kaga sai a shuka wani a wajen. Kuma kaga akwai dabarun da ake kawowa, ko in za ka yi aure ko in za ka yi biki, ka shuka, in ka cire ɗaya ka shuka 10. Kaga akwai wayannan tsare-tsaren da aka kawo don zai gyara muhalli. Don gaskiya akwai Abuja, an ka tuna kwanakin baya can, akwai lokacin da aka dan samu girgizan ƙasa.
Eh, haka aka yi.
Ka gane ko?
Sosai.
To yawancin tone-tonen borehole
Ya haddasa wannan.
Ya haddasa wannan. Shi yasa zaka ga an ɗan dakatar, kuma dole sai da izini zaka yi. Eh, akwai abubuwan da ya kamata a ce bai ba da ba, amma an ka lura ka duba kuma cikin Abuja, zaka ga ana tone-tone, ana sa faifofi manya-manya. To kaga wannan duk bukatan da yake kawo tona su borehole ba za a daɗe ba zai zama tarihi. To shi ma yana cikin aikace-aikacen da ake kanyi a gyara muhallin, kuma a sa cewa ko yanzu tukunyan dafa abincin da aka rarraba gas ne, ya fi arha kuma zai fi daɗewa kuma ba hayaki.
Ya fi itace arha?
Ya fi.
To.
Ya fi. Ba za ka gane ba.
Ba za ka gane Yawan lissafin yawa da mutane ke yawa,
Ba za ka gane ba sai ka sayi itace an kawo gobe babu. Kuma lokacin da itace zai ɗauka ya dafa ma abinci da lokacin da gas zai ya ɗauka abinci akwai bambanci. Kagan za ka hura itace ka yi awa 2, kaga da gas bibi da kyar ka yi 15 ko minti 30 ka gama. To ka gama ka katse lokacin hayaki, ka katse lokacin. Kuma akwai wani tukunyan da ake sa wannan gawayi a dafa abinci, baya ma hayaki in aka hura. Ni ina da shi, na saya, akwai babba akwai ƙarami. Ka gane? Har na ba jatumana. So ta ji daɗin abin ma, da itacen da za a saya ya fi yawa. To kaga in an ce ma ga matsala, sai ka dubi meye ne ya kawo matsalan. Ba kawai baka ce to kai za ka dinga aski kullum. To kaga in ka dinga aski kullum, ai baka yi magani shi ba, gashin zai sake tsira. In matsalan ne kuma kake so ka je ka kama shi ta kai, ka dinga aske saman, kaga baka yi ba. So abin da gwamnati kullum take yi, tana so ta je diddigin inda ummal aba'isan wannan fitinan. Kamar yadda ake cewa ai baka ganin hayaki in ba wuta. To kaga ka kashe wutan, ai ba hayaki.
A babu.
To amma in kaga kai maganin hayaki, ai baka gama ba. Kana gama hayakin kuma sai Zai sake dawowa.
zai sake dawo.
So shine abin da ake yi. So ta fannin muhalli da ƙauyukan da ka faɗa, akwai abubuwa da yawa da aka yi. Bugu da ƙari, dama na ce a cikin zancen abubuwa da yawa zai taso. Yanzu haka mun buɗe wani hanya a Kwali wanda aka sa takwaran Ladi Kwali, wanda minista da kanshi ya je buɗe. In ka tuna Litinin ɗin nan da ya wuce.
Eh, lalle kun je.
Muka je Kwali, muka buɗe Ladi Kwali. Ka san tana da hanya da sunanta a nan Abuja kusa da Sheraton.
Tana ma da ɗakin Eh, oh, a London ma tana da hanya.
hanya a London. Yes, a London ma kuma an bata OBE, babban makami ne da aka ba su Sardauna.
Eh, haka ne,
Order of the British of the Empire ne ko mene ne, an bata ita. To kaga yanzu a nan kuma garin su a layinta an yi mata takwaran hanya kilomita 3.2 aka yi aka buɗe.
an yi mata
To kuma akwai waɗansu hanyoyin da kwanan nan shi mai girma minista da Nyesom Wike da yardan Ubangiji zai buɗe a duk ƙananan hukumomi guda biyar da suka rage. Ko shi wannan Kwalin da muka ji, akwai hanya ɗaya biyu wanda za a sake buɗewa.
Da suka
Sa'an nan akwai a Buhari, akwai a Gwagwalada, akwai a Abaji, akwai a Kuje, akwai a nan Amak su
Sai Amak kuma. To Amak ai to hanyoyin ma sun musu yawa.
To ai a cikin Amak ma akwai ƙauye.
Akwai Eh, Jiwa ma tana ƙarƙashin Amak ne.
In ka je su Jiwa. In ka je tana ciki, su Karmo kaga suna ciki ne, su Karshi.
Sosai.
So amma haka mutane ba su gane ban an ce Amak an ɗauka birni ne.
Sai a ɗauka kawai
A cikin birnin ma akwai ƙananan hukumomi.
ƙauyuka, gaskiya ne Sosai.
Ko a gida akwai ƙasaitaccen ɗaki, kuma akwai inda bai kai ƙasaita
kuma haka yake ma ana akan ce master bedroom.
Yawwa, to ka gani akwai bambance bambance, hawa hawa ne.
Eh, gaskiya ne.
So shine.
To amma akwai wata tara ce, dan na ji kana magana, ai akwai musamman sojojin daji waɗannan na forest ɗin. Akwai wata tara da nan gaba za ta hau kan waɗannan masu saran daji?
Har gobe akwai tara, amma ka san yawanci tarurrukan yanzu dokokin namu a Najeriya ana ta sabanta su.
Eh, haka ne.
Because da kamar kai laifi kamar ta fannin ɗaukan dabbobi ko na itace, sai a ce sai ka biya sile 5 ko kobo 5.
Eh, haka.
To kaga wani ma sai ya sake yi kuma ya je ya laifin, in ka zo zai baka kobo 5 ne. Ba wai ba taron ba ne, taron ne ya kamata a kawo shi daidai zamani.
Eh, ta yi kaɗan.
Yawwa, to kaga da za ka saya yanzu kuɗin da za ka saya, kuɗin da kake sayan kaza ko shanu yanzu.
Eh, gaskiya.
Ka gane? Value, darajar kuɗi.
Value, Yana
Yawwa, to kaga abin da yanzu za a ce ma za ka biya kobo 5, kaga da ne kuɗi ne.
Amma yanzu to rashin sabunta wannan duk shi ke
kobo 5 babu ma kobon. Shi ba wai rashin ba ne, abubuwan ne sun yi yawa, Malam Umar.
Abubuwan ne sun yawa. Gwamnati timbin giwa ne, amma gwamnati mutane ke yin ta.
Gaskiya ne.
Ka gane? Ba wai ina ba da abin nan excuse ba. Komi abu gwamnati kaɗai ba ta iya yin shi, jama'a ba sa iya yin su. So shine sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe za a iya cimma nasara. Yanzu kamar yanayin tsaro, kaga sojoji, kaga civil defense, kaga police, kaga gandarobobi, immigration, kowa an zuba a kai.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? So abubuwan ne, dokokin za a sabanta su. To wanne za ka fara da shi? Lafiya, ilimi, kowanne ne. To amma gwamnati tana iyakan gwargwado da 'yan majalisu ana yi a sabanta so da jama'a su samu dan masala, abin nan, relief, ka gane, hutu, so da su ji daɗin abin da ake yi a ciki.
su samu hutu,
So kowane zama ne, ko yanzu zaka ga da a yi chloroquine kake sha maganin malaria, amma yanzu kaga chloroquine ya zama tsohon zance.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Tabbas kuwa, gaskiya ne.
So akwai abubuwa, akwai yanzu za a yi ma aiki ba sai ma an yanka mutum ba, za a use laser, wani wutan bature haka a kona shi. Kaga zai yi, kaga duk ci gaba ne.
Ci gaba ne, ƙwarai da Gaskiya, haka Bahaushe ya ce.
So jiya ba yau ba, ka gane ko? So yanzu za ka ga in ka je gida kowa yana zaune yana kallon talabijin, amma yanzu in ka je kowa a gida talabijin din ma ya zama ba a kallon shi, sai wayan hannu ake duba.
Sai waya kuma ta kan waya,
Ka gane bambanta. Yanzu wani ko TV gida baya aiki ba ruwan shi, ko ƙwallo yana kallo a wayan shi zai kalla, zai ji labarai a waya.
Inda wayarsa zai kalla
In fact,
Wasu har shirye-shiryen da muke wannan da wasu goma ce su kalla akan waya.
a app suke kallo. Ta ga canjin zamani. So dole ne, me ake cewa, da karen bana ake kama
Maganin zoman bana.
Zoman bana. So wannan canje-canjen dokokin da za a yi, dole ne sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, kamar yadda Kanuri suke cewa surwa, sai an yi gangami. Ka gane ko?
Gangami shine surwa.
Za a cimma burin da ake so a yi. Amma an kace ka bar wa shugaban ƙasa, ka ba wa gwamna, ka bar wa minista, ka bar wa kowa da kowa, daga kansila da mai zama a ƙasa da shugaban da waye, duk sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa kai. Kaga shine zai yi taimako. In ka ga abu sai ka faɗa.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Sai kaga masu agaji sai su kawo agaji, kaga sai a cimma burin abin da ake yi.
Gaskiya ne. To a ban sani ba ko ɓangaren tsaftar kasuwanni da tashoshin mota ya shiga cikin wannan ɓangaren muhalli, musamman ma kamar yadda su a waɗannan tashoshi na gareji da suke korafi. Ko jiya sai da muka tattauna da waɗansu a direbobi masu jigilar kayayyaki a nan birnin tarayya Abuja, wanda suke ganin tsuguni tashin da ake ta yi musu ɓangaren muhalli ya yi yawa da makamantansu. Akwai harkar kula da lafiya da tsaftar kasuwanni da su waɗannan tashoshin mota?
In ka akwai abubuwan da ƙaramar hukuma za ta yi, akwai abin da jiha za ta yi, akwai abin da kuma tarayya za ta yi.
Ya za ta yi Haƙƙin
To kaga mu muna da shi gaba ɗaya, muna da ƙananan hukumomi guda shida, kuma mu ma kanmu an ce angulu mai kan zabuwa, jiha ce ba jiha ba ce.
Hukumomin, Jiha kamar jiha ce,
To don in ka ce mu ministry ne, akwai abubuwan da muke yin da wasu ministry ba sa yi.
To kamar
Kaman an ce ministry na lafiya, ka gane? Su lafiya kawai suke kula da shi.
Gaskiya ne.
Amma hakan an ce ministrin FCT da yanzu ya koma Federal Capital Territory Administration, kaga muna da ilimi, kaga mun shiga aiki Ministry of Health.
Kuna da lafiya.
Muna da lafiya, mun shiga Na muhalli muna da shi, muna da shi.
Kun shiga. Environment, kun shiga.
Muna da Department of Security dinmu, muna da social services ɗinmu, muna da kaman information, ka gane? Muna da ɓangaren noma.
Su wato duk aikin su bai shafi birnin tarayya ku kuke
So duk abin da jiha take yi, FCT na yi. Bugu da ƙari ma muna yin abin da jihohi ba sa yi.
yin ba sa yi.
Su jihohin kansu in sun zo Abuja, mu muke kula da su, mu muke kula da shugaban ƙasa, mu muke kula da masu National Assembly, 'Yan majalisu, mu muke kula da ɓangaren shari'a wanda suke Abuja.
Yan majalisu.
So kaga aikinmu ya haɗu da aikatau gaba ɗaya, kowa da kowa. Kowa in ya shigo Abuja kuma kaga Abuja a cikinmu akwai wannan international organizations, ƙasa ƙasa, embassies da kuma high commissions. Kaga muna kula da su. So Abuja ɗin gamin gambiza ne, complete package.
Lallai, kamar yadda kace tumbin giwa a ɗazu,
Komi tumbin giwa ne. So kowa a gwamnoni 36 nan za a yi meeting, za su zo Abuja.
Kaga da gidajensu da hanyoyinsu da shansu da cinsu da waye, duk muke kula da su, da har da securitinsu.
Gaskiya ne.
Kuma mu ne kuma wanda muke karɓan bakwantan shugaban kasa koyaushe a ciki. So kaga ba jihar da take abin da Allah ya bawa Abuja na matsayi na kula da kowa.
To sai dai na sai dai a ce ya danganta da inda kasuwar take ko kuma inda tashar mota ɗin take.
Akwai kowane kasuwa akwai ɓangaren da FCT za ta kula da shi, akwai inda karamar hukuma za ta kula da shi. In mu muka gina kasuwan, mu ne za mu kula da shi. In karamar hukuma ta gina, ita za ta kula da shi. Akwai kuma kuɗin shiga da su za su karɓa in su suka gina. In mu muka gina, akwai abin da za su karɓa. So haka ne yadda doka ta tsara, constitution ya tsara shi. So kowa da irin aikin shi. Akwai titin da in birnin tarayya ta gina, nata ne, za ta raɗa mashi suna. In har su suka yi a idda ya kamata su yi titunan su, za su raɗa mashi suna. So kamar na kasuwar ma haka, akwai inda kuma su za su karɓi kuɗin shiga, akwai inda kuma ba sa zuwa, mu muke karɓan abin. So akwai tsari kala-kala da ya ba kowa iya gwargwadon abin da zai yi da abin da ba zai yi ba.
Na'am. To kamar ɗazu ka yi magana akan harkar lafiya, ka in ce ka fara magana akan harkar lafiya da asibitocin da aka gina da gyare-gyare da aka yi na tsofaffi da kayayyakin aiki da kuma taron ma irin waɗannan cutuka masu yaɗuwa na kwalara. Wani ƙarin bayani za ka yi game da irin wato waɗannan annoba da suke shigowa yau da gobe cikin al'umma?
Wato ba za mu fake da addini ba mu ce ai dama an ce in ƙarshen duniya ya zo, cututtuka da illoli da annoba za su yi yawa. To in mun san hakan ko in an ce ga rami, me in ba rami me kawo maganar rami? Ka gane ko? So akwai cututtukan da suke bulluwa don rashin tsafta.
Eh, haka.
Ka gane ko? So kamar a ce misali yanzu kwalaran da muke magana, akwai kazanta. Kazanta zai haifar da su, kuma ƙwaya ne na cuta wanda a cikin second Za su yaɗu su zama biliyoyi.
sai yaɗu.
A hannu ne za a haɗa a gaisa ko a shafa ko a abinci a ci, ba a wankewa, daga an baka wani abu ko ka ban goro, ka gane? So haka zai yaɗu. To kaga amma akwai tsafta, in komi ka taba kai sai ka wanke hannu, kamar yadda lokacin da muka yi lokacin COVID, kaga haɗa hannu ma ya ɗan ragu.
Ya ɗan ragu gaskiya ne a wannan lokaci.
To ko in ka haɗa da mutum sai ka wanke. Kaga kana da wannan tsaftan wanke hannu da waye, duk zai kiyaye. To akwai wani karatun da aka yi, wani research din da aka yi, an nuna akan cewa shi yasa aka yi cewa wanke hannu a makarantu primary, zaka ga UNICEF ta kawo wani tsari wanda ana wanke hannu, sai ka ga 90% in kana da tsaftan wanke hannu, cutar nan ba zai kama ka ba. Ba cutar da ma zai kama ka don hannunka a tsaftace yake. Amma kuma ana so a duba kuma inda akwai cuta, babu kaman hannu. Aka duba, aka ɗau kaman aka ɗan shafa, aka goga, aka je aka sa a na'ura mai ganin ƙananan abubuwa, zaka ga ya fito. So abin da ya dace shine mu ƙarfafa tsaftocinmu. Ka gane? Duk majami'an addini kowanne ne, ko ɓangaren Kiristanci wani abu, akwai tsarkakewa. So muddin kana wannan, kaga zaka ɗau tsafta. Sa'an nan duk abin da ka saya a kasuwa a wanke shi. Ka gane? Sa'an nan an za a sake ɗauka a ci, a sake wankewa.
Kamar magudanan ruwa fa da
A wato akwai ruwan da yake da gurɓacewa, ka gane, kamar wannan ruwan ledan da ake sayarwa ko ruwan wani famfo, amma na borehole akwai kuma inda magudan ruwa ya shiga ta karkashi ko ba haya ko wani abu, kaga shi ma zai iya kawowa. Kaga mutumin da yake da shi kamar su typhoid ɗin nan, kaga wanda yake da shi a gudawan shi, a fitsarin shi, duk zai fitar da su. So kaga in ya zo ya yi tsarki bai wanke hannun shi ba yadda ya kamata, duk abin da ya taba zai yayata. So kaga hanyar yaduwar shi kenan. So inda za a tsira da wayannan shine a ƙara tsafta. Ƙara tsafta kuma duk abin da zaka ci in zai wanku a wanke shi. Ka gane? Duk abin da zai dafu a dafa shi. Ka gane? Dan dafawan yana kashe illolin. Sa'an nan kuma a wanke hannu. Inda akwai sabulu a sa sabulu, inda kuma babu sai a wanke hannu da ruwa mai gudu ko a famfo ko ruwan da yake da tsafta.
To wata tambaya da ko da yake baka sauka ba.
Eh, ba damuwa.
Yawa, wata tambaya da nake so in maka akan yan bola ɗin nan da suke bi kwararo kwararo suna tsintar robobi da sauran tarkace na shara. Wannan taimakon muhalli suke ko akwai matsala cikin aikinsu?
Malam Umar, ai duk abin da yake da amfani ma yana da illa.
To.
Ai ruwa na kashe mutum.
Gaskiya ne, kuma yana da amfani.
Kuma ruwa yana rayarwa, in ba ruwa ba rai. Gaba ɗaya jikinmu gaban kaci 80, 90 ko ko 80.
Kashi Eh, 80 shine.
80 ɗin shi duk ruwa ne, duk ruwa ne. Shi yasa wasu ma suke cewa an kai sadakar ruwa ya fi komi, dan yanzu ka sha shi duk gaban jikinka ruwan zai taɓa, sai kaga ka haɗa zufa ma inda zafi a wajen. So fannin wannan ruwan da abubuwan da ake bayarwa, ka gane ko? So in ba mai kyau ka sha ba, dole ya ma illa.
Eh, su yaran da suke bi suna tsintar bola, yau baban bola suna da illa kuma suna da amfani.
baban bola, Ai kaman kwata ne. In ka duba a kwata, kamar yanzu a waɗansu jihohi, mu ma a nan mun hana, ba a ɗaukar nama a jiki.
Haka ne.
Don kaga abin da yake jikinka zai iya shiga nama, abin da yake jikin dabban jinin zai shiga naka. Kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma, yan bolan nan da suka je, kaga ba tsafta. Kaga a haka kansu za su zama hanyar yayata cuta ne ma wasu. So akwai yadda za a yi kwasan bola, akwai gloves, abin da ake sa a hannu, akwai kayan da za a sa kaman overall, duk jikinka a tare. So in ka gama aikin sai ka kwabe, sai a wanke a yi.
A su ba su cika
To amma kaga duk lokacin da yake ana kiransu scavengers, ka gani, shine muke kira baban bola. Kaga zai je hau kan bola ya ɗiba. Shine akwai lokacin da Abuja aka haɗa su suka yi ƙungiya. Har yanzu ma'aikatan FCT tana ƙoƙari ta rajista ɗinsu, ta dube su, kuma ta dinga faɗakantar da su abin da suke yana da amfani amma kuma yana da illa. Kaga amfanin shi, robobi robobin nan da kake gani, a maimakon a ba su su shiga ƙasa, ka gane ko?
Eh, to ya kamata.
Suna fito da shi a sake yin sarrafa abubuwa da su, kamar takalma da Taburman eni.
Wannan ma amfani ne.
Kaga suna yi.
Tabarman,
To kaga da ba su yi hakan ba, a binne za su zauna. Kuma wannan robobi in ka binne su, Ba sa ruɓewa.
suna gurɓata. Ba sa ruɓewa, haka.
So kaga ruwa kuma ba zai shiga ƙasa ba. So in an yi ruwan sama sai ya cinye gidan mutane. Ka gane ko? Leda ɗin nan kaga za su ɗauka su tara, sai su je su sayar kilo kilo.
Haka ne.
Kaga na biyu ya ba su sana'a. Kaga wanda baya da aikin yi, to ka san dai da daddare shine zai hana ka bacci, zai fasa ma gida ya shiga.
Ya samu. Gaskiya ne.
To kaga in suna abin da suke neman babu, kaga da daddare ba su da halin da za su je su yi wani mugunta, dan sun gaji, dole su kwanta su yi bacci. Kaga bayan kiyaye muhalli, kaga kuma sun kiyaye, sun ciyar da iyalansu, sun ciyar da kansu, kuma sun sa ƙasa ta zama tsaftatacciya mai kyau. Amma kaga in ba su yi ba, wa zai je yi? Kai ba za ka yi ba, Malam Umar Gombe, ni ba gani ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
So suna da amfani amma suna da illa. Cikin illolinsu, unfortunately, abin takaici, suna yi mana sace-sace a cikin birnin tarayya Abuja.
Gaskiya ne. Ana yawan
Suna cirewa mutane arzikansu. So ina using wannan daman in roƙe su da abin da duk suka yarda da shi, su daina ɗauke-ɗauken kayan mutane.
Gaskiya ne.
Ba addinin da ya bar su su yi. Kaga an sa solar light ɗin nan, Ana yankewa a cire a je a sayar.
Ana cirewa. Gaskiya.
Kaga waje yayi duhu, motan ka ya ɓaci, ba za ka iya tsayawa ma ka gyara ba.
Gaskiya.
Masu mugunta, masu zaman banza, ka gane, sai su zo su hargitsa ka da kai da iyalinka a tozarta ma. Amma an sa wuta, wuta na cikin abin da yake kare barna, Dan yana haskaka waje, waje yayi kyau, sa'an nan kuma ya ba da security, tsaro, Yadda mutane ba za su yi ba.
Gaskiya ne. Kuma, tsaro kenan.
So amma haka wayannan suna yankewa, za su zo gida su ciccire wutan mutane, ka gane ko? Su ɗau bokatan mutane, su ɗau Ba abin da ba sa ɗauka.
Ba abin da ba sa ɗauka.
To kaga suna da amfani, gaskiya suna da amfani, kuma suna ci da gumin su.
Haka ne. Suna da
To kuma ba za mu haɗa gaba ɗaya mu ce ɓatattu ba ne.
Gaskiya
Akwai ɓatattun cikinsu, muna kiran kyawawan cikinsu su kira mutanen nan, ka gane, kowane addini kake bi.
In ka bi hanya madaidaiciya, to Allah zai shiryar da kai kuma za ka yi har
To Allah ya ba su ikon bin wannan kira. A gurguje, da yake lokaci na hararan mu, a cikin minti 2 kuma zan yi maka tambaya ne ɗaya cikin biyu a kan maganar ruwan sha da ka yi magana, ta hanyar ruwa ana iya samun cutar kwalara. A gefe guda kuma, a lokacin tsohon ministan Abuja El-Rufai, in zan tuna, ya sha magana cewa ana kashe kuɗi, wannan hukumar birnin tarayya tana kashe maƙudan kuɗi wajen sanya chemical a cikin ruwan famfo da ake sha Abuja, amma mutane suna bayin fulawa, ba a inganta wannan, alkinta wannan ruwa, sai ya zama an fi ganin ma darajar pure water, har ya ce wancan ruwa na famfo ya fi na pure water. Kamar har yanzu za a iya cewa wannan shan ruwan famfo ɗin nan ba illa ba ne a nan birnin tarayya Abuja, saboda ana saka chemical daga nan Usman Dam da ake harbo ruwan?
Mu ruwanmu na Abuja, ka je ka tambaya ko a ina ne, duk Najeriya ba ruwan famfo da ya fi na Abuja kyau.
Na'am, haka le.
Eh, na sake maimaitawa.
Yawa, ka maimaita.
Ba wanda ya fi ruwan Abuja kyau. Kuma wannan treatment, ko a ina a duniya, duk ruwan da ake dam ya zo ma jama'a, dole sai an sa wannan alum dan baya ma kowa illa, ba shi da illa, ba shi da matsala. Ruwan za a iya shan shi kuma yana taimakawa. Duk ruwan da in ba a sa shi ba ma, ai ba za ka iya amfani da shi ba. Kamar a rijiya ne da yake da ɗanɗano, ka ɗiba ruwa ba a gyara shi ba, ai ba za ka iya sha ba. So ruwan mu na Abuja muna fariya, ba ruwan da a duk jihohi 36 ba wanda ya kai na Abuja kyau.
cewa
So kuma in ka ɗiba ka ajiye ka gani, sai dai yan pipe ɗinka ko wani abin ka yana da illa za ka gani. Amma mu an yi shaida akan ruwanmu na Abuja ba wanda ya kai shi. Shi yasa aka buɗo mana Gurara, ta zo ta haɗu da Usuma, ya zo ya zama mana ruwa ne a kai. Kuma wanda ka faɗa, FCT tana ƙoƙari da FCDA suna ƙoƙari da water board ɗin, ma'aikatar ruwa suna ƙoƙari su ga masu car wash da wasu wasa da ruwanmu nan, yadda muke samun tafi ba yadda suke gani ba. Abu ne ɗaya da Allah ya ba mu basira, mu ruwanmu yawanci yana gudu ne bisa ga yanayi.
To, na Abuja na
Injina da muke amfani da shi ba mai yawa ba ne sosai, don yadda aka sarrafa aka tsara ɗin, kamar a ce ka sa abu akan hawa, sai ruwan sauko.
sai ya Gangaro.
Kaga da kanshi zai tafiya.
yana da sauƙin tafiya,
So haka tsarin Abuja yake. So mu tsadan ba da ruwan bai kai na waɗansu ba wanda dole ne sai sun yi pompi. Mu ma muna pompi, amma bai kai na wasu ba.
Na gane.
So abin haka ne. So ruwanmu muna fariya, ka sha.
To, masha
In kana da kuɗi ne kana jin daɗi, Sai ka sayi na roba ka yi ta sha, ba mu hana ba, amma ka san cewa ruwan roba ma fa ba lafiyayye ba ne kwata-kwata.
Ka sayi na roba.
Dan ka je ka ga ruwan da ya sha rana ka sha shi ma illa ne.
To, duk da a cikin roba
Za ka ga inda ake sayar da ruwa an ajiye ruwa a roba, rana da dake shi, dare ya dake shi, rana ya dake shi.
A rana. To, ya
Akwai abin da ake cewa biotin da yake narkewa a cikin ruwan, shi yasa za ka ga mutane da yawa suke da illoli. So inda aka ajiye ruwan ya kamata yana inuwa, yana inda rana ba ta dukan shi.
ba ta
Ka san ranar nan ka zauna ko fatan ka kana ji a jika, balle ruwan da yake cikin roba.
Lalle kuwa. To wannan ranka daɗe wani sabon ilimi ne da wataƙila nan gaba za mu sanya shi
A, to, ina gaya maka. So kaga ruwan famfon nan yana cikin pipe kuma yana cikin ƙasa, kuma an turo ma shi ya zo, ba wanda ya fi shi lafiya. In ruwan kana ɗibawa kana gani, inda wari za ka ji, in da kala za ka gani. To kaga ruwa ba ta da kowane kala tana gani, daga ka gani ka san ruwa mai kyau ne.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan guduma da ka ba mu a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma saboda ƙarancin lokaci za mu gintse shirin a nan. A madadin bakon namu, wato babban sakatare na dindindin na hukumar birnin tarayya Abuja, wato Dr. Babagana Adam, da kuma sauran ma'aikatan, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Adebayo ya sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.